Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa habibina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban da muke kawo muku a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka. A wannan lokaci za mu kawo muku gagarumin karatu kuma a taƙaice mai taken wajibcin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yacce soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama take, da bakin ɗaya daga cikin babban malaminmu a Sheikh Aliyu Abul Fatahi, wanda kuma wannan karatu insha Allahu za mu dinga kawo karatuttukan irin wannan daga manya-manyan malamanmu, wanda kamar irin su Sheikh Munir Adam Koza da su Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi da su Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani, su Sheikh Abubakar Maɗatai, su Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari. Za mu ci gaba da kawo muku karatu wanda ya danganci janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da darajarsa da ƙimarsa da martabarsa da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, don ƙara zaburar da mutane da ƙara cusa soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin zuƙatar mutane da ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duba da wani hali da muka shiga a wannan lokaci wanda zaka ji an samu mai wasu waɗanda suke da'awar malinta suna taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma da sunan koyar da addini, da sunan nuna soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan suna sauke martabar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Wanda in ba a manta ba dai a kwanan nan har yanzu ana ta dambarwa da su Dr. Idris Dutsen Tanshi da su Baffa Hotoro akan maganganun da suka yi na rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda in Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku karatuttuka daban-daban don ƙara zaburar da al'umma akan soyayya da girma da ƙima da martaba Annabi sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya yarda yanzu za mu sada ku da shehin malami Sheikh Aliyu Abul Fatahi a ji wannan karatu ta suna soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara kuma ya ba mu ikon yi wa Annabi ladabi da biyayya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. Amin. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. A taƙaice sunana Alhaji Ali Abdulrahman Al-Mulaqab a Abul Fathi. Ni ne chief imam na Hajiya Sa'adatu Ali Mustapha wanda yake kan Numa Road a Jimeta a Yola, wanda yake shine kuma zawiya na Maulana Sheikh Ahmad Abul Fathi. Sannan kuma za mu yi bayani ne a taƙaice a bisa soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shi soyayyar manzala sallallahu alaihi wasallam shine jigo, shine asali a cikin musulunci. Saboda kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗa, wanda yake wannan hadisi ne da Imam Bukhari ya ruwaice shi, manzala sallallahu alaihi wasallam na cewa: la yuminu ahadukum, imanin ɗayanku ba za ta cika ba, mutum ba zai zama mumini ba, hatta akuna ahabba ilaihi, hatta sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi, min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'ina, daga iyayensa, daga 'ya'yansa da mutanen duk duniya gaba ɗaya. Ma'ana sai ka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa a duniya, sannan tukunan imaninka zai tabbata. Na biyu, shi ma yana kasan wannan hadisin, wanda kuma Imam Bukhari ya kawo wayannan hadisai ne ma akan cewa babi ne musamman ya ware cewa son manzon Allah shine imani. Ma'ana soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin imani. To kaga ma'anarsa duk wanda ba shi da son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba shi da imani. Sannan a ƙarƙashin wannan hadisin kuma sai ya sake kawo hadisin Sayyidina Umar.
Wanda yake cewa ya Rasulallahi, wallahi ni na fi son ka fiye da uwata da ubana da ‘ya'yana da matana da dukiyana, banda ni kaina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Umar, ilam la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi allati bayna jambayhi. Imanin ɗayanku ba za ta cika ba sai na fi soyuwa akan ransa da yake tsakanin hakarkarinsa. Sai na Umaru take ya maida totur nashi na soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yake cewa al'ana ya Rasulallahi, a yanzu na fi son ka fiye da jatumana da mahaifina da 'ya'yana da matayena da duk mutanen duniya, har da ni kaina. Sai manzo Allah ya taba kafaɗar Sayyidina Umar yake cewa al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar. Saboda haka son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tun daga wajen sahabbai, inda ake gwada imanin sahabbai, yaya soyayyarsu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa hatta wani da ya zo wajen manzo Allah cewa ya Rasulullahi, mata sa'a, yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Sai manzo Allah ya ce masa ma a attalaha, mai ka tanadawa ranan alkiyama? Sai ke cewa ba yawan sallah, ba yawan azumi, ba yawan zakka, ba yawan hajji, walakin ni uhibbullaha war rasul, sai dai ni ina son Allah da manzansa, sai da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa. To a nan ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fito da bayanin da zai farantawa kowane masoyi rai. Sai manzo Allah yake cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da abin da yake so. Anas dan Maliku yana cewa tun da muka shiga a addinin musulunci ba abin da ya faranta mana rai kamar da manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba. Sai ke cewa to wallahi ku shaida ni ina son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ina son Sayyidina Abubakar, ina son Sayyidina Umaru, ina son Sayyidina Usman, ina son Sayyidina Aliyu, ko da ni ban yi aiki irin nasu ba. Saboda haka ne Sheikh Ibrahim Inyas wa Sa'adatul Anam yake gwada irin nasa shi ma soyayya, sai ke cewa ala fashhadu anni uhibbu Muhammada wa abgadu kufranal kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidin wa walidin wa nafsi wa ahli bal hamali sayuhsabu. Ala shete ku saurara ku ji, fashhadu ku shaida, anni uhibbu Muhammadan, cewa ni ina son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa abgadu kufranan, ina kin kafirci, kanarin talahabu, kamar yadda wuta yake lab-lab lokacin da ta taso ta huru ta kamu tana neman ta makushe mutane, to yadda kowa yake gudun wannan, to ni ma haka nake gudun kafirci, don ba ni ba kafirci. Saboda haka ahabbu ilayya, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi soyuwa gare ni, min walidin wa walidi, daga uwata da ubana, su shi manzo Allah shi ya fi soyuwa na gare ni sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kuma wa nafsi, da ni kaina, wa ahali, da iyalaina, na fi son manzon Allah akan karar ni kaina. Kaga ai an yi wa na Umar gyara a can. Shi yasa shi yake cewa ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa abgadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidin wa walidin wa nafsi, da ni kaina, wa ahli, da matana da ƴaƴana, bal hamali sayuksabu, bari ma dai wani dukiyan da in naje lahira za a yi mun hisabi da shi. Ma'ana zai iya ya ba da duk abin da ya mallaka saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne duk lokacin da sahabbai suka ji manzo Allah ya ce su fito da abin da suke da shi saboda Allah da manzansa, sai ka gani sun taro duk abin da suka mallaka sun zo sun bayar fi sabilillahi saboda manzo Allah. Kamar lokacin da za a tafi wani yaki, manzo Allah sai da amincin Allah sabata a gare shi ya ce kowa ya ja ya kawo saboda Allah. Sai na Umar yake cewa to yanzu fa yau kam za a yi ta a gama tsakanina da Sayyidina Abubakar. Sai ya je ya raba dukiyansa kashi biyu, sai ya ɗauko rabi Sai ya kawo wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah yake tambayarsa, ya Umar, ya naga dukiyan sun yi yawa, me ka kawo ne? Sai yake cewa, ai ya Rasulallahi, na je na raba dukiya na kashi biyu ne, na ɗauko rabin na kawo maka shi ya Rasulallahi, rabi kuma na bar wa iyalai na. Sai manzo Allah ya ce, to Allah ya yi albarka ga abin da ka bari, wannan kuma Allah ya sa a mizani. To sai ya koma gefe yana jiran ya ga tahowar Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Sai can aka ga sai na Bakar shi ma ya ɗauko tilin arziki ko ta ina yana zuwa. Sai aka ce a taro Sayyidina Abubakar, gabar, yamma, kudu, arewa, aka zo aka tara duk abin da ya ɗauka ya kaka ce, a'a ya Ababakar, ya ce manzo Allah ya ce masa, ya naga dukiyar sun yi yawa, me ka taro aka? Ya ce, ya Rasulullah, duk abin da na mallaka a duniya ne na kawo maka shi ya Rasulullahi. Sai ce, to me ya ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Kaga me yake nuna wa wannan din? Soyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. An tambayi Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu, kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya soyayyar ku ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Yace kana wallahi, sai da yaransa ya ce huwa ahabbu ilaina, shine mafi soyuwa a gare mu daga iyayenmu, daga 'ya'yanmu, daga matayenmu. Sai daga ƙarshe ce minal ma'il ba, daga ruwa mai sanyi mai kwantarwa zuciya rai. To manzon Allah shi ya fi kwantar mana da rai akan soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wani guri Shehu Ibrahim yana cewa fa'asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau umma kulsumin walau kana maryama wa wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairihi fa ghairu rasulallahi laysa litalama. Fa'asartu hubbal Mustafa, yace wallahi tallahi na zabi son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zababbe akan duk wani mutum da za a irga. Ma'ana idan za a irga sai Shehu Ibrahim ya kawo misalin wasu 'ya'yansa guda biyu, saboda me? Son 'ya'ya yana ɗimautar da mutum, son dukiya yana ɗimautar da mutum. Shi yasa Allah da kansa da ya fara kwatance yake cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal hars zalika mata'ul hayatid dunya. Sai Allah ce wallahu indahu husnul ma'ab. Dama abin da yake son dan adam yake so a duniya an kawatawa dan adam. Zuyina linnasi hubbu shawati, son sha'awa na abubuwa iri daban-daban. Minan nisa'i, sai aka fara kawo mace, saboda dan adam ba a rayuwarsa abin da yake so in ya kai manzali kamar mace. To saboda haka farko Allah ya ce to mun kawatawa mazaje mutane son sha'awa na mata, minan nisa'i. To da zarar ka samu mutum ya samu mace, ba abin da yake so na biyu kamar 'ya'ya. Matan nan da aka aura ta ɗauki ciki ne, a'a an haifu ne, an yi kaza, to ka hankali kuma duk zai kawo kan 'ya'ya. To wannan kuma yana samun gurbi a zuciyan ɗan adam, saboda me? Shi ne zai ɗauke maka kewa 'ya'yan, su kake fatan su gaje ka. Saboda haka sai ya ce hubbun nisa'i da su abuna zuyina linnasi hubbu shawatin minan nisa'i wal banina. Wa in ka samu kuma 'ya'ya, to me na uku shine ya kamata ka samu gidaje, ka samu motoci, ka samu shine minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal hars. Mutum da ya tara da nau'in dukiya iri-iri, gidaje, motoci, abun hawa, a ce kaddarori iri-iri. To sai Allah ya ce musu zalika mata'ul hayatid duniya. Wannan shine fa rayuwar duniya din ƙarshe, a ce dai ka samu jirgin sama, motoci, gidaje a ko ina. Ya ce to amma wallahu indahu husnul ma'ab. Saboda haka in ana kwatance din, to dole ne a kawo kwatancen ‘ya'ya da mata da dukiya. Shi yasa ma'aiki ma yake cewa la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Saboda wannan su suke zuwa su cika zuciyar mutum har ya rabu da ya fita daga hayyacinsa.
To shine Shehu Ibrahim shi ma ya ce fa asartu hubbal Mustafa duna ghairihi, ni na zabi son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam koma bayan duk wani wanda ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka walau Umma Kulsumin walau kana Maryama, ko da 'yata Umma Kulsum ce, ko da kuma 'yata Sayyida Maryam ce. Saboda wannan an kayo tashabbuhi ne saboda a nuna misali, 'ya'ya su ma suna shiga cikin zuciya. Shi yasa ya ce kai wa wallahi na ransa muku da Allah, ma fil qalbi hazzun li ghairihi, a cikin zuciyata babu rabon wani fa gairu rasulullahi, wani manzon Allah sai da amincin Allah sabata a gare shi, laisa bai zama ba li ta'alama dan kai sani. Saboda haka in ana magana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba a hada shi da son komai, kuma duk komai yana kaskanta a gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai suna cewa fidaka abi wa ummi ya rasulullahi, fansan uwata da ubana. Ma'ana fa idan ka ce kana son mutum fiye da kanka, ma'ana inda za a kawo bullet ko bindiga a harbi mutum, zaka shiga tsakanin mutumin da wannan bullet din ne, sai abin ya hude ya kashe ka, sannan tukunna ya zo ya samu wannan abin da kake cewa ka ba da ranka fansa zuwa gare shi. Saboda haka wannan shine ma'anar cewa mun ba da fansan kanmu, shine mun ba da fansan iyayenmu. Ma'ana ba abin da zai taba mutuncin manzon Allah sai bayan ranmu. Wannan shine ma'anarsa. Akwai wani mutum ana sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai girma, ana ce masa Saubanu. Shi Saubanu nan kana shadidul hubbi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana da tsananin son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kalilu sabri, ba shi da haƙuri akan manzon Allah. Idan bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba na tsawon wasu lokuta ɗan kankani, to sai ya birkice fita daga hayyacinsa, sai ya dawo ya sake ganin ma'aiki tsira da amincin Allah tabbata gare shi, sannan tukunnan sai hankalinsa ya kwanta ya huta. Ma'ana idan manzon Allah ya fito majalisa ko da safe ko da yamma, sai ya zo ya ƙura wa manzon Allah ido, ya yi ta kallon manzon Allah, ya yi ta kallon manzon Allah. Saboda haka idan ya samu caji sai ya koma gida. To sai ran nan sai yake tunani, shin cewa yaya ne ni yanzu ina da daman ina zuwa in ga manzon Allah ko azhar ko la'asar ko magariba in ya fito daga gida. To yanzu idan muka tafi lahira, inda shi ma yana gidan shugaban halitta, ni kuma in ma na shiga aljannan ina anguwan Yakubayi, ina aljannan Yakubayi, in kuma ban shiga aljannan ba kaga ai ba zan sake ganin manzon Allah ba. Sai Saubanu ya rikice gaba ɗaya ya rame. Da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ya Saubanu, me yake damun ka ne? Ya ce wallahi mali darrun wala waja'un, bani da cuta kuma bani da wani rashin lafiyan da yake damuna, gairu hubbika ya rasulullahi, soyayyar ka ita ce take damuna, ga halin da nake ciki a nan duniya ma in ban ganka ba ban da haƙuri. Shine na je na zauna na yi tunani in muka tafi lahira kai kana gidan shugaban halitta, ni ko na shiga aljanna ina anguwan Yakubayi, in ko ma ban shiga aljanna ba falam araka abadan, har abada ba zan ganka ba. Sai manzo Allah bai ce komai ba, yayi shiru, saboda Saubanu ya kure maleji a wajen son manzon Allah. Sai ga Jibrilu ya sauko, wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Saboda haka ai ma'ana almar'u ma'amman ahabba din ya fito. Aya sukutum aka saukar akan wannan. Kuga a nan idan kuma kuka duba Saubanu fa ba aljanna shine bukatansa ba. In zai shiga aljanna babu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ciki, shi aljannan bai yi masa ba. Ko a wuta yake, in dai zai samu ya ga manzon Allah, shi wannan gurin ya ishe masa aljanna. Saboda haka shi na cewa fa in lam adkhul, in ko ban shiga aljanna ba, falam, shi ba shiga aljanna ne damuwarsa ba, falam araka abadan, ba zan sake ganin ka ba ya rasulullahi. Sai shine Allah ya ce to ya kwantar da hankalinsa. Irin wayannan mutane Allah yana ni'imtar da su tare da annabawa da manzanni da shuhada'u da salihina da mutanen kirki a gaba ɗaya. Saboda haka yan uwa, muna roƙon Allah sabati akan son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ka yi mana duk abin da muke so dan alfarman manzala sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, Allah da manzan Allah ba sa rabuwa. Kaga da zo da Sayyidina Abubakar ya kai wannan kyautan ga manzan Allah, me ya gaya wa manzan Allah? Ya ce me ka bar wa iyalanka ya Abubakar? Ce na bar musu Allah da manzansa. Saboda haka son manzan Allah shine kurewa Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi, an saurari karatu kenan na soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga bakin babban malamin addinin Musuluncin nan, wato a Sheikh Aliyu Abul Fatahi. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya ba mu ikon yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.